Wato zaka ga duk wani malami ɗan siyasa, in zai tallata ɗan siyasarsa, sai ya sa wa siyasar wata riga ta addini mai ƙarfi. Wane mai jin kan marayu ne, wane ya gina masallaci a wuri kaza, Allah ya saka masa da alkhairi, mahaifiyarsa Allah ya ji kanta, ita ma mai kishin addini ce, mai aƙida ce. Haka za a yi ta sawa abin riga ta addini. Wallahi, wallahi, wallahi ba kishin addini yasa yake tallata shi ba, kuɗi ya bashi. Amrun ne qudiya bil layli. An bashi kuɗi, ya sa kuɗinsa a cikin account, an riga an rubuta deal da shi, ya yi signing, ya yi komi. Duk wani malami da zaka ji ya fito ya ce maka mun ɗaga hannun wani saboda kishin addininsa, ku zaɓe shi. To mabiya su sani, yana ɗaga muku hannun wane ne saboda shi malamin yana kishin aljihunsa, yana kuma jira ko shi ba za a ba shi kujera ya hau ba. Ku ji wannan da kyau. Ko shi ba za a ba shi kujera ya hau ba, to yana fatan in an ci gwamnati zai zaɓi mutanen da ya ga dama, zai ce a bawa wani kwamishina, a bawa wani a minista, a bawa wani mukami kaza, a bawa wani kwamishin kaza, agency kaza, a bawa wani. Zai tura yaransa kamar huɗu, biyar, shida, a ba su manyan mukamai, imma a federal gamma, imma a state gamma. Idan aka ba su, shi kuma malam ta hanyar yaransa da ya tura gwamnati, ta nan ne zai yi kasuwarsa. Wannan duk abin da nake faɗa muku, ina faɗa muku ne dan na san wani abu akai. To dan Allah, ɗan uwa, akwai ƙazamar siyasa, ƙazamar siyasa da ta wuce wannan? Akwai ƙazamar siyasa da ta wuce wannan? Malami ya yi amfani da kujerarsa na sada mutane zuwa ga Allah, ya zama yana sada su zuwa ga cinikinsa da siyasarsa. Malami ya yi siyasa, muna jaddadawa, masha Allah, in ya zaɓa wa kansa ya gane haka, amma ya fito ya faɗa wa duniya gaskiya, ni ɗan siyasa ne, ya faɗa wa mutane, kuma yana siyasa ne a jam'iyya kaza. Da haka in an ji ya tallata wane, yana magana ne a matsayinsa na ɗan jam'iyya. Ai za ku kula, duk malamin da ya zaɓi wata jam'iyya yana tallata ɗan takararsu, zai yi wahala ka ga ya haɗa wata jam'iyyar da wata jam'iyya. Kun kula da kyau? Idan misali wata ƙungiya suka haɗu ko wasu malamai suka haɗu suka ce honorable wani shine ɗan takararsu, to zai yi wahala kuma idan a ce a gwamna suka zaɓe shi, to zai yi wahala kaga sun dawo a sanata sun ce a ga kuma ɗan wata jam'iyyar muna son sa. A saboda deal ne tsakaninsu da ita wannan jam'iyya ɗin. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da suka lalata al'amura a yankunanmu na al'ummar musulmai, ta yadda hatta malamanmu ya zama ana kasuwanci da su, kuma suna sai da imaninmu a wajen 'yan siyasa, wanda idan 'yan siyasar suka ga ɗaya daga cikin malaman yana magana, har dariya suke. Wallahi dariya suke idan suka ga suna magana akan abin da ya shafi imani, abin da ya shafi gaskiya, abin da ya shafi wani abu makamancin wannan. To da haka 'yan uwa, lalle mu ji tsoron Allah, mu sani cewa a ita ibada ko shi addini gaba ɗayansa ba manfa'a ce ta duniya ba. Wanda duk ya mai da mambarinsa mambari ne na kasuwa don ya samu wani abin jin daɗin duniya, mun san dai hadisi mai inganci, manzon Allah ya ce duk wanda ya yi wa'azi don ya jawo hankalin mutane zuwa gare shi, ko don ya yi jayayya da wanda ba su sani ba, ko don ya nuna wa malamai su ba su iya ba, ko don ya samu wani jin daɗin duniya, duk mutumin da ya aikata wannan, manzon Allah ya ce ba zai ji kamshin gidan aljanna ba, ba zai ji kamshin gidan aljanna ba. Allah Ubangiji ya kiyashe mu.